Malam, ni makwabciyar masallaci ce ko ne, zan iya bin su daga ɗakina? Kun san mun bambanci mu da ku, ne da ce. Eh, sai wata ta bugo daga waya, "Malam, Aisha ne." Nace, kamar ya Aisha ne? Aisha ce, Aisha ne. Ne da ce bambancin mace ne da namiji ko? Nan kuna ga in kuka ce ne, mace kenan ko? Ce fa duka mata ne. Wato shi ne ana amfani da shi kenan a wajen namiji da mace. Aisha ne, Aisha ce, amma ba a ce namiji ce. To shi kenan, na gane. Da haka Malam Mustapha ne ya rubuta, "Malam, ni makociyar masallaci ne, ko zan iya bin su daga ɗakina?" Asali dai mace, Annabi alaihi salatu wassalam ya ce kada ku hana mata su zo masallaci sallah, la tamna'u ima Allah masajidallah. Sai ce wa buyutuhunna khairul lahunna. Kada ku hana mata bayan Allah su zo masallaci, ɗakin Allah, su yi sallah, amma gidajensu ya fi musu. Sai ce mace ta yi sallah a cikin falonta ya fita a tsakar gida, ta yi a cikin ɗakinta ya fita a cikin falonta, ta yi a ƙuryar ɗakinta ya yi fita a bakin ɗakinta. Ma'ana, duk sanda mace ta ƙara shiga cikin ɗakinta, darajarta ya fi ƙaruwa. Saboda haka kenan idan mace tana jiyo sallah za ta iya bi, kuma za ta iya sallar ta ita kaɗai, musamman idan ba barazanar cewa sautin zai katse ko kuma sautin zai yanke. Da wata rana sallah inda sifika ne, in an ɗauke wuta sai ka rasa, to yanzu alaƙa ku da liman ta yanke. Yawa, me yake yi baka sani ba, me kake yi bai sani ba. To shi yasa in akwai wannan barazana, ta sallar ta ita kaɗai yafi, wanda shine fatawar da mazhabin Malikiya suka faɗa daga bin nesa na nesa ya bi na abin nan sallah. Malam, mijina ya sake ni shika ɗaya, sai ya mayar da ni, sai ya sake ni, ya sake saki na, amma shika uku lokaci ɗaya. To yanzu shi shika nawa ne a tsakanin huɗu?
Ɗaya ga uku ko?
Ya yi ɗaya, ya yi uku, kuma ki tambaya, huɗu kenan yayi ko? Ya yi ɗaya kuma ya zo ya uku gaba ɗaya, nawa kenan?
Hudu.
Hudu, huɗu ne tsakanin ku bai Allah. Kun ga an wuce ma wanda Allah ya ce a tsaya a uku, kuma shi ya kai huɗu. To me ke so a yanzu? Na'am, na'am, ya kuke dariya? Ko bai kai hudun bane ne? An yi ɗaya, aka zo kuma gaba ɗaya aka saki uku. In an haɗa nawa? Hudu. Ko so take a ce ai wannan uku an mai da shi ɗaya, sai a ce biyu ne. Wannan maza ba ta aiki yanzu a nan gurin sosai. Muna son fatoyinmu su dinga dacewa da abin da zai faru a kotu. Kotunanmu na Najeriya ga baki ɗaya suna amfani ne da mazhaban Malikiya. Mazhaban Malikiya, idan mutum ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, ukun gaba ɗaya ya tabbata. Shafi'iyya ma akan hataki, Hambaliya akan hataki, Hanafiya, dukkan mazahib ɗin nan guda huɗu akan haka su. To idan za ka yi fatawa, kai fatawa za ka yi, shi kuma kotu hukunci za ta yi. Mun ta samun waɗannan kurakuran a babin fatawa. Za mu gaya maka ƙaulin malamai. Wani malamin ya ce in an yi uku, ukun ne. Wani malami ya ce in an yi ukun, ɗaya ne. Wani malami ya ce an yi ukun, bai ma yi ko ɗaya ba. Wani malami ya ce an yi uku. Wannan ai fatawa kenan, amma hukunci kuma shine abin da kotu za ta tabbatar. Idan kai kayi wa mutum fatawa cewa ya saki matarsa saki uku a kalma ɗaya, nawa ne? Ɗaya ne. To sai ya mai da ita, da ya mai da ita sai wani ya kai su ƙara kotu. In suka je gaban alƙali, da me zai aiki? Da abin da ke rubuta a gabansa, cewa saki uku a kalma ɗaya saki uku ne. Da hakan aka je zai rushe wannan fatawar taka da hukunci. To da lokacin da alkali ya yi hukunci cewa ya rushe wannan auren, kuma abu ya tashi daga fatawa ya koma hukunci. Wanda bai da wannan ba sai dai ya appeal zuwa Court of Appeal. In aka je Court of Appeal, za in ta tabbatar da wannan, sai a tafi kuma Supreme Court.
Supreme Court nan ne kuma ta turushe ko ta tabbatar, shi kenan. Sau da aka kaga kenan mun sha yi wa mutane fatawa su mai da matarsu da aka wa saki uku a kalma ɗaya, su mai da shi ɗaya, su mai da ita. In rigima ta taso aka je kotu, sai alƙali ya rushe wannan hukuncin da muka yi ko wannan fatawar da muka yi. Shi yasa muke son fatawar ta dinga tafiya da abin da yake tafiya a cikin kotuna, har sai lokacin da kotuna aka yi review, aka cire wannan fatawar ta Maliki, aka ɗauki fatawar. Yanzu kamar a Saudiya, su Sheikh Usaimin da Sheikh Ibn Baz da sauran manyan malaman Saudiya suna fatawa cewa wanda ya matarsa saki uku a kalma ɗaya, saki ɗaya ne. Amma kuma kaje kotunsu ba haka bane, a kotunansu ba haka bane. Su da ka dinga yin fatawa ta dinga tafiya da abin da zai dace a kotu. Amma a babin ilimi za mu zubo maka mazhabobi ga sunan tili, duka ji su. In fatawa ka ɗauka shi kenan, amma hukunci kake so, to lalle sai an je kotu. Wata za ta musulunta. Daga ina kike?
Ta ɗan gyara tsayuwanta haka.
Daga ina?
Karim. Karim ta ce.
Karim sunan gari ne?
Karim Lami.
Daga wace ƙasa ne? Daga Taraba. Kina so ki musulunta? Kai tsaye daga can kike koko kina da yan uwa a nan? Ba ki da kowa a nan? Daga ina ke? Daga can Taraba din kika taho kai tsaye? To ya aka kika taho kai tsaye? Kina nufin kina gudun tsira da duka daga iyayenki. To ya aka kika ga musulunci ake son ki musulunta? Ya zo miki kawai daga Allah, kika ji kawai kina son ki musulunta, sai kika taho ki musulunta. To Allah karɓi musuluncin mu da naki. Shekara ki nawa? 18. Kin yi karatu? Ba na boko ba na wake, iya firamare kika. Kina da shaida firamare? To iyayenki sun san zaki musulunta? A sun ce ba su yarda ki musulunta ba, amma ke tunda kin kai 18 kina da yanci ki musulunta. To shikenan, dama muna da lauyoyi masu kula mana da wannan ɓangaren a cikin yan kwamitin mu. Haka yanzu kai tsaye kalmar shahada za mu baki. Ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Kin ce daga yau na yadda, na amince, na shaida ba abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah. Kin yadda? Kin ce na amince Annabi Muhammadu bawan Allah ne, manzon Allah ne. Kin yadda? Kin ce na amince Annabi Isa ba Allah bane, ba dan Allah bane, bawan Allah ne, manzon Allah ne mai daraja. Kin yadda? Su mai sunanki a baya? Dama sunanki Maryam? To ake baki da buƙata a canza miki suna, dan su Maryam babban suna ne, har suratu Maryam muke da ita. Kuma a cikin Alkur'ani babu wata mata da Allah ya kama sunanta Alkur'ani sai Maryam. Ya kama sunanta sau 34 a cikin Alkur'ani. To da haka za a ci gaba da kiranki Maryam musulma. Allah ya tabbatar da mu da ke a musulunci. Akwai ɓangaren mata na 'yan kwamitin mu, ki je ki musu bayani, za su karɓe ki, za su baki masauki, za su baki abinci, za su koya miki ilimi, za su karantar da ke, za su ilimantar da ke. Sannan za a tuntuɓi iyayenki cewa kina hannun 'yan kwamitin da'awa, in ya so kuma sai a ci gaba da bugawa. Allah ba. Malam, in zan fidda zakka zan yi lissafin kayan shago nawa ne, farashin sari, ko a yadda nake siyarwa? A yadda kake siyarwa kenan. Ga yadda kake siyarwa, sai kuma a zakka ne za ka yi lissafin sari.
Sari.
Ku duba wani dabara, wata da zakka zai yi lissafin sari, amma an siyarwa zai kuma lissafin daban. Kenan kai lissafin sari kaga za ka samu ragi a zakkar. To kakkai haka, ka yi a yadda farashin yau yau, yadda ake sai da abin yau, haka za ka buga. In karuwa ya in faɗuwa kai ma akan farashin yau za ka buga. Malam, iyaye na ba su da shi, mijina kuma yana da shi, amma baya son taimaka musu. In ringa ɗiba ina aika musu, ko nasiha za ka masa? Sheikh Muhammad bin Salih Usaimin rahimahullahu ta'ala ya ba da fatawa kusan mai fuska huɗu ko biyar game da mace Ta ɗauki kayan mijinta ta bayar.
Amin.
Ya ce matsala ta farko, idan mace ta tabbatar cewa in ta ɗauki kayan mijinta ta bayar ba zai damu ba, amma shi ba zai bayar ba, amma an bayar ba zai damu ba, kuma abin yana da yawa, to a nan za ta iya bayarwa. Na biyu, inda in ta bayar ya ji labari zai damu kuma zai yi faɗa, to a nan ba za ta bayar ba. Sai guri na uku, inda in ta bayar ma zai gode, shi ba zai bayar ba, ko wanda shi ba zai ba, amma aka bayar aka gaya masa cewa an bawa ne, zai gode, to a nan ma za ta iya bayarwa. Akwai kuma inda abin da za a bayar din za a duba yawansa da kuma buƙatar mutanen. Idan abin yana da yawa, sannan kuma ɗanye za a bayar ko dafaffe, kaɗan ko mai yawa. Kamar yanzu misali, sai kika dafa ko sai kika zuba iyayenki, wannan ai ba matsala ba ne. An dafa kin zuba iyayenki a kwano kin kai musu. Amma ki jawo buhu ki raba biyu ki kai gidanku, ki jawo taliya ki raba biyu, ki jawo jarkan mai ki raba biyu, kin ga wannan ai za a samu matsala, musamman shi ma ƙaramin mai shi ne ko kuma irin masu tanadin nan ne su ajiye. Saboda haka sai ki duba yanayin mutumin da yanayin abincin da kuma yanayin iyayen naki da ƙarancin abin da zaki bayar ko yawansa. Idan ɗan kaɗan ne wanda za a dafa a bayar, wanda za a ci, wannan babu matsala. Amma wanda za a ɗebo da yawa ne a bayar, wanda yana buƙatar a nemi izininsa domin dukiyarsa ce. 500,000 daga wasu mutane biyu, Allah biya musu buƙatunsu. Ina na transfer ɗin? Ko ba fara tura POS ɗin ba? Ba su aiko ba, ana nan dai POS yana nan a bakin masallaci a maka. Amma shugaba ya ce ana jin alert. Alhamdulillah, ana jin alert. Eh, ku dama ba kuɗi gare ku waɗannan matasa, ku yan Allahu akbar ne. Nan gaba muke muku fatan Allah ta'ala zai muku arziki ya muku wadata, ku za ku zo ku riƙe wannan da'awa ku kai ta inda za ka kai ta. Duk muna muku fatan alheri, ina ganin haske da yawa a tare da ku insha Allah. To masu buƙata daban-daban kuma Allah ya biya musu bukatunsu, mu ma Allah ya biya mana bukatunmu baki ɗaya. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا.
آمين.
وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. اللهم إنا نسألك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم اغفر لنا ولوالدينا ولجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، وتابع بيننا وبينهم بالخيرات. رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.